Ashe akwai abin da mai so yake so, sannan akwai abin da zuciya take tsoro. Ba ni so ki san hakan kanki na je biɗar horo. Zana kare taki ba zana bari ta wayo ba. Tun da san ki na fara, to ki yarda mu jera. Ban aminta lalura ba za ta raban da ke.
Labari zana baka kan tsari, soyayya na aminta na shirya.
Labari zana baki kan tsari.
So da iza, so da iza.
So idan ya zama cuta, haƙuri magani ne, ‘yar uwa ki ɗan sa lura. Ki fahimta ki gane ba abin da so bai sawa. Dan shi na daban ne mai da sarki bawa. Aikin ƙauna ne ba ruwansa da izzarki. Ko kewa ce ce zai ladabtar da ke ki gane so ai cuta ce. Daure ki bar damuwa.
Haba mata, ina za ki je haka kike sauri?
Ga na a baya. To ni kuma fa.
Kinga. ‘Yan mata, kawai ki ba mu haƙin mu, kowa ya kama gabansa.
Dan girman Allah ku yi haƙuri bayan Allah, kar ku yaga min mutunci na.
Malama dakata, ba aikin Allah muke yi ba nan. Ko ba haka ba ne abokina?
Inda aikin Allah muke yi, ai da yanzu muna masallaci ko Islamiyya.
Dan girman Allah bayan Allah ku yi haƙuri, kar ku yaga min mutunci na dan girman Allah.
Kaga. Ni bari na fara.
Ni zan fara. A'a, ni ne wanda zan fara.
Ni zan fara.
A'a, ka sani fa wancan karan fa kai ne ka fara, saboda haka wannan lokacin ni ne zan fara.
To waye babba?
Duk ba wannan ba. Maganan babba ko wani ƙarami ban taso ba, ni ne kawai wanda zan fara.
To, kafin ku fara da ita, ku gama da ni tukuna.
Waye wancan ne?
Ba shi.
Waye ke kuma? Waye wani ban da Allah? Ka dalla ba wani bashi wallahi. Ka dalla gyara in fara kawai dalla ba wani bashi wallahi.
Abin nan. Kai ba san waye ne. Allah ka haƙuri.
Me kuke haka?
Turo mu akai, ba mu muka saka mu ba wallahi.
Kamar Waye turo?
Wallahi turo mu akai. Salim ne turo mu wallahi. Salim ne turo mu, na rantsi da Allah.
Ƙarya kuke, Salim ba zai turo Ba zai taɓa min haka ba.
Shi ne turo mu wallahi.
Kin san Salim ɗin ne?
Na gode. Na gode.
Ba matsala. Ina ne kika ki?
Can gidanmu yake. Na gode.
A'a, wannan haɗari ka in ta bari. Kaga alamun za mu ƙara haɗuwa kenan. A'a. Hello babe. Babban yarinya, aikin nan ta kamar. A'a ba, ta faɗo hannu. Ai suna Morocco kawai na sa suka kewaye ta. Kamar za su mata fyaɗe kawai na zo na cece ta. Everything fine. Okay. Sai kin ji.
Hello na Maroko. Ina kuka yi ne? Ok, to ma iya can.
Dama haka maza suke? Ni Salim zai wa haka? Shikenan, ba komai.
Farida Suleiman. A, ga ma lambar nan. Nan.
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wane ne?
Ah, kina magana da Muhammad Bashir.
Waye Bash?
Ai na san ba za ki gane ba. Ni ne mutumin nan da ya taimake ki ɗazu.
Ok, na gane.
Bayan na bar gurin kuma na dawo sai na samu ID card ɗinki a ƙasa a gurin.
Ok, ai card ɗina na manta.
To a nan ne ma na ga lambar ki nace to bari in kira ki, za ki zo ki ansa.
Allah sarki, na gode.
To yanzu dai mu haɗu a Kampala. Dan yanzu haka ina Kampala, zan ƙarasa in zauna sai ki zo ki anshi ID card ɗin naki.
To shikenan, ba matsala, yanzu zan zo in karɓa. To na gode, sai na zo.
To shikenan, ba matsala. Kai, kuna ina ne? To zan ɗan je wani gurin in dawo, ku jira ni a inda muka saba haɗuwa. Okay.
Assalamu alaikum. Bash ko? Zan zama?
Bash, na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Ɗazun da baka zo ba da sun yi raping ɗina, sun lalata min rayuwa.
Yanzu dai ba wannan ba. Ke aka kika san suna?
Ɗazun na ji ai ka faɗa ma wa'incan mutanen.
Gaskiya ne, kuma ina godiya. Sannan ya kamata a ce gaskiya in zaki bi hanyar nan ki dinga bin ta da takatsantsan saboda hanyar nan gaskiya bai da kyau. Akwai 'yan daba da yawa a ta hanya. So sai ki kula nan gaba. Lamban ki inda na samo ta.
Na gode Bash. Sakallahu khairan.
Amma fa sai na tabbatar da kina da kyau. Ko dan ɗazu na gan ki ne a tsorace. Saboda gashi nan mata suna kwalliya domin kyau. Amma ke in kika yi kwalliyar, sai ki ƙara wa kwalliyar kyau. Madadin ta sa miki kyau. Kayan jikinki in kin sa, kina sa su yi kyau.
Wow, Bash, kar ka fasa min kai ma.
A'a, ai ba maganar fasa kai a nan. Ai idan kyau ya zo kika taho, dole kyau ya sara miki. Saboda ke ɗin kyakkyawa ce. Ba ki ji me sunan ki ba?
Farida. Farida na nufin fari, fari kuma na nufin farar aniya.
Kai, na gode, na gode da wannan yabon.
Ai ba yabo ba ne, kin cancanta. Ga ki Farida, ga ki fara. Fara da farar aniya kuma kyakkyawa. Kai. Zan so dai in san waye wannan saurayin naki haka da ya sa'a samun siye zuciyarki haka. Gaskiya kowa ya sa'a. Amma sai na yi mamaki wai da ko da ke dai. Amma na yi mamaki da ake cewa wai Salim kuma kika ce kin san shi wanda ya turo. Me mu'amalar ki da shi?
Saurayina ne shi.
Kin ga wannan ba ɓangare na ba ne. Shikenan. Ga lamba na nan. Duk lokacin da muka fito wani irin wannan, ki min magana. Ni da kaina zan iya takawa in je har inda kike so in kai ki kuma in dawo da ke.
To, na gode, Allah ya saka da alheri Bash. Zan zo in wuce gida sai wani jikon. Na gode Bash.
Gaskiya Bash kai jarumi ne, amma Salim.
Salim. Salim. Haba. Aiki muke yi fa. Haba, ka sa kanka tunani. To bari ka ji in gaya ma. Gaskiya, kar ka ɗauki kanka a matsayin wannan tunanin da kake yi zai iya jawo ma wani ciwo na zuciya. Ɗan ƙaramin abu, ka sa shi a gaba. Ka daina tunani haka don Allah, yi haƙuri mana. Za ka sa ma kanka wani ciwon zuciya na daban. Shawaran da zan baka shine a cikin biyu ka nutsu ka ɗauka guda ɗaya wanda zai fi maka. Ni dai shawaran da na ga zan iya baka kenan. Ya kamata ka yi tunani ka duba.
Zara, da alamu tarkon da muka ɗana ma tsuntsuwan nan wallahi yana nema ya dawo kanmu.
Kamar ya? Ban gane ba, yi min bayani yacce zan fahimta.
Bash, ga dukkan alamu yana nan suna soyayya da Farida.
Kamar ya Bash? Ban yarda ba, saboda na san Bash. Yana da tsatstsauran ra'ayi akan mace.
Zara, kin san dai ina son ki ko? Ban kawo miki wannan magana ba sai da na sa aka min ƙwaƙƙwaran bincike akan Bash da Farida. Tukunna na yadda ni ma na je na binciko na gani har na zo na kawo miki saboda na san za ki iya ƙaryata ni ido da ido ki ce ba ki yadda ba.
To yanzu menene abin yi?
Abin yi ɗaya ne tal. Ki ɗauki wayarki ki kira Bash tunda ba tsoron shi muke ba, ya zo ya faɗa mana idan soyayya suke yi da yarinyar nan mu san matakin ɗauka.
Haka ne. Yanzu ma kuwa ina wuni?
Ni fa ba zan ɗaga ma waya ba, Salim. Ni ne irin na ci ne cutar da kan ma Allah ya isa ban yafe ba.
Farida!
Na'am mama.
Har yanzu baki gama abincin nan ba ne wai? Ina son zan aike ki ne.
Saura kaɗan mama.
Wa yake ta kuma kiran ki a waya har yanzu baki ɗaga ba?
Zan ɗauka mama.
Ah, ku zauna mana.
Ba zama muka zo yi ba. Bash, na kirawo ka ne in tambaye ka.
To, ina jin ku.
Yanzu ka nake yi.
Ina kuma? Akan me?
Bash, kana soyayya da Farida?
A'a. Why not? Eh, sosai ma.
Kin ji ko? Da gaske kana soyayya da ita kenan?
Ina soyayya da ita mana. Ba kuka san soyayya da ita ba?
Ita ba ɗan ba irin wannan soyayyar ake mafarki ba, soyayya ta gaskiya.
Halima, ko ke ba ki taɓa yin soyayya da ke ba, ballantana wata Farida.
Allah ka cikin mai waje. Kar ka ƙara riƙe.
Zara, zan ba wannan ƙawar taki labari. Ni kuma na baki wannan. Zan cika miki.
Idan baka bani kunya ba, zan baka kunya. Mu zuba mu gani. Kin gani ko? Na ce miki ba zai yi soyayya. Ba zai yi soyayya. Kin dage da ke Zara, matsala ta da ke da yarda da mutum. Za mu kai ga lokacin da za ki kawo min ƙarar ba. Wallahi wallahi sai na baki mamaki akan ba. In dai ba shi na bar ki.
Haba Farida, haba Farida, kar ki min haka, ki tsaya in miki explain, ki tsaya in faɗa miki abin da ya faru. Farida, kar ki ɗauki hukuncin da baki sani ba.
Dakata Salim, na ce ban son ka, ban son mai son ka. Ka je ka ci gaba da rayuwa da zararka. Ba ruwana da kai, ga sweetheart ɗina nan ka gan shi.
Haba Farida, ni ne fa Salim ɗinki ne fa. Farida, kar ki manta Farida, ni ne fa.
Look, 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 look. Ba ka jin abin da take faɗa ne? Ta ce ba ta son ka, ba ta son ka, ba a rayuwa ke. Ka gane ita rayuwa, ka gane, step by step ne, musamman soyayya. Tsuntsu ne, za ta iya tashi daga wani reshen ta koma wani reshen. Rashin ya bar kanka ya dawo kaina. Ka san rayuwa step by step. Sama da ƙasa. Yanzu kana ƙasa. Ni kuma ina sama. Babe.
Farida, Farida, Farida.
Kar ka yarda. Get out. Let's go, babe.
Na faɗa soyayya, ni ke zan aura ta Soyayya, ni ke zan aura. Ni ke ne ke san aura, ni ke ne ke san aura, ni sai da ke zan zauna, sai da ke zan zauna, ni ke.
Sorry fa baby, akan abin da ya faru ɗazu. Na ga kamar ya so ya ɓata miki. Kuma ne wani lokaci kuna da wani kuskure guda ɗaya. Ai in zaki soyayya da mutum sai ki bincika ki san waye shi, me mu'amalarsa da mutane, ya yanayin abokansa yake, ya kuma yanayin zamantakewar shi da mutane yake. Kin fahimta?
Bash, Salim mutumin kirki ne kuma yana rayuwa da mutanen kirki. Ba haka na san shi ba, amma ban san ko don yana rayuwa da mutanen banza ba. Amma tashi ɗaya na ga Salim ya canza, da ba haka yake ba.
Amma dai kuma dai menene dai? Insha Allah zan yi ƙoƙari na ga na ɗebe miki kewa, kuma zan yi ƙoƙari in ga na cire miki duk wani damuwa da yake damunki, kuma zan yi ƙoƙari in ga na sa ki farin ciki a koda wane lokaci. Da haka kawai ki yi haƙuri.
Haka ne Bash, kaga duk abin da nake mishi ban gama ramawa ba. Saboda akwai wani gurin da nake son in cika a kan shi idan ina tare da kai. Tun da na same ka, na tabbatar da sai na cika burina a kansa.
Na matuƙar jin daɗi sosai. Da haka kawai ki ma daina ma damuwa kawai, ki sa a ranki kawai ba komai.
Ai na daina damuwa tun daga ka.
Gaskiya ina godiya.
Ni ma haka.
Ashe akwai abin da mai so yake so, sannan akwai abin da zuciya take tsoro. Ba ni so ki san hakan kanki na je biɗar horo. Zana kare taki ba zana bari ta wayo ba. Tun da san ki na fara to ki yarda mu jera. Ban aminta lalura ba za ta raban da ke.
Labari zana baka kan tsari, soyayya na aminta na shirya.
Labari zana baki kan tsari, soyayya na aminta na shirya.
Ah, baby, ya kake ne kyakkyawa na, ɗan gata, daban kake da 'yan mata. Soyayya wacce ba ta yankewa, na shirya gare ka zana nunawa. Ƙaunar ka da hannuna ya damƙewa, ko da da bugu da sara da duka ba zan yarda ba.
Labari zana baki kan tsari, soyayya na aminta na shirya.
Ashe akwai abin da mai so yake so, sannan akwai abin da zuciya take tsoro. Bani so ka san hakan kanka na je biɗar horo. Zana karata ka ba za na bari ta yawayo ba. Tun da san ka na fara to ka yarda mu jera. Ban aminta lalura ba za ta raban da kai.
Labari zana baki kan tsari, soyayya na aminta na shirya.
Labari.
Babu tamkarki, ke kilashe dukkanin maki, ba wata ya da za ta kai ki. Saboda kyawun da Allah ya baki, ya sa wasu matan mamaki.
Wallahi da kin yarda da tun farko da ba kai ga wannan matsalar ba. Na gaya miki ba shi nuna miki wa, amma idan har tun da yanzu kin yarda, ki gwada shi maganar nan da na gaya miki, ki ce a kashe ta. Idan kika ce a kashe ta, za ki ga ya zai ya zai tsaya cak ya nuna. Sannan kuma ina so ki gaya mishi daga ₦1 har miliyan 100 za ki iya kashewa a kan ya aiwatar miki da aiki a kan.
Mai yanzu ai na san ba shi mayen kuɗi ne. Zan mai barazana, za ki ji abin da zai ce.
Ai basar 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 da
A'a, Zara, a ce duk gadin gadin ɗin da suke garin nan, duk irin hotel hotel ɗin da suke garin nan, ga ma gidanku, ai sai ki ce min in zo gida, amma sai mu zo mu haɗu a nan gurin. Me ke faruwa?
Bash, ni dai kawai yanzu magana ta ƙare, kawai zance ya ƙare, Bash.
Hmm? Hmm?
Daga miliyan 1 zuwa miliyan 100 zan iya baka. Ni dai kawai ka kashe min wancan yarinyar.
Wa?
Wa?
Farida?
Eh.
Zara, ya dai kamata inda wani mafitan a samo shi tun da wuri. Amma kashe yarinyar nan gaba ɗaya ba shi ne solution ba, sai dai ƙara gurɓata mana duk wani abu da muke yi da duk wani lissafi da muke yi. Ki fahimce ni.
Ke dakata. Maganar da na gaya miki a yanzu za ki tantance. Bash maci amana, duk ƙarya yake miki, wallahi ba zai iya kashe yarinyar nan ba.
Kai ku tsaya da Allah, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ba za a kashe ta ba, kuma ba zan taɓa yarda wani ya kashe ta ba, kuma ni ba zan kashe ta ba.
Bash, ni yau muke sa'insa ni da kai.
Zara, na rantse da girman Allah akan yarinyar nan zan aikata komai. Aiki ne na karɓa, ko ba so kike yaran nan ya so ki ba? Zan ci gaba da adana yarinya, zai daina ganin ta. Amma magana a kashe ta bai taso ba.
Bash, muddin tana raye ba zai so ni ba.
Ni kuma ba zan taɓa bari ta mutu ba.
Ni kuma ina da waɗanda zan sa za su yi min aiki, zan sa su za su kashe.
Ni kuma na rantse da Allah, wallahi, wallahi ko taɓa yarinyar nan aka yi, duk mutumin da suke taɓa yarinyar nan, na rantse da Allah ba shi ba, ba iyayen shi ba, gaba ɗaya dangin su sai na ga bayan sai na kashe kai duk wani wanda ya san sa ba. Wait, bari ma fa in fito miki a mutum fa openly openly fa, ki ma sani fa. Ni fa ina son yarinyar nan fa, ina son ta kuma ba wanda ya isa ya taɓa ta. Ra'ayinki daban, abin da kike so daban, ni ma yanzu abin da nake so daban, don haka kowa ya tsaya a matsayin shi. Ki bar yarinyar nan, ki bar yarinyar nan, ki zauna lafiya. Amma kuma kika sake kika taɓa yarinyar nan, na rantse da Allah zan yi hauka. Ki sani, kar ki kuskura, kar ki kuskura, kar ki kuskura ko da mafarkin ƙara taɓa yarinyar nan. Idan ba haka ba, zan aikata miki abin da ba kya tunani. Wallahi.
Ashe akwai abin da mai so yake so, sannan akwai abin da zuciya take tsoro. Ba ni so ki san hakan kanki na je biɗar horo.
Zana kara taki ba za na bari ta wayo ba. Tun da san ki na fara, to ki yarda mu jera. Ban aminta lalura ba za ta raban da ke.
Labari zana baka kan
Ya mutu. Ba na ƙaunarka har abada, ba ni ba.
Wallahi ke dariya, na girman Allah, wallahi ke dariya. Da Allah ya ku. Zara.
Gun zarar ku ci gaba da rayuwa.
Zara zuwa wani hankali. Haba Salima. Haba Farida, sorry, sorry. Don Allah ta tana ita dariya. Farida, me za ki ya gari? Farida, ki tsaya mu ke. Don Allah ku daina dariya mana.
Action.
To ni dai a iya fahimta ta, Zara.
Da kalatira.
Wala tun da farko na san ba zan yi mai kyau ba. Tun daga farko ka.
Gare ka zana nuna ƙaunar ka da hannu na idan miƙewa.
Wai emotion ɗin ma shi ma ya ba da matsala a
Wow, kana fasa mun kai ba.
Ci gaba mana.
Amma Salim, kai haƙuri. Amma ba shi kai haƙuri duk abin da
Allah haƙuri ke fara bani. Sai kin fara tsara ni, kin fara yabo na, kin wani da Bashi kana da kyau, bla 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 bla.
Okay. Kaga tafiya ta.
Ai ko zan ci uban bashi ɗin na au. Ai.
Ne fa, Zara, bai kamata.
Sannan akwai abin da zuciya take tsoro. Bani so ka san akan kanka na je biɗar horo. Zana karata ka ba za na bari ta yawayo ba. Tun da san ka na fara.
Ba ki kawo wayan ba kuma fa.
Kuma me ne ka bari ba waya?
Labari zana baki kan tsari, soyayya na minta na shirya.